Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan gama gaisawarsu ne Alhaji ke tambayar shi ko lafiya, ya ce Alhaji da sauƙi dai. Yana gyara zaman shi a daidai lokacin da Alhaji ke tambayar shi me ke faruwa. Hajiya Jummai ta shigo falon tana cika tana batsewa. Ahmad ya ce yanzu ne waya a gida suke faɗa min mahaifina bai da lafiya sosai. Shi ne nake son gobe idan Allah ya kai mu in yi asubancin zuwa gida in duba shi. Sai Alhaji Sani ya ce ka duba shi ko dai a zo asibiti da shi. Ai asibiti ya kamata ka je ka ɗauko shi ku zo zai fi. Ya ce haka nake so idan Allah ya kai mu ɗin idan na je. Ya ce subhanallahi, Ubangiji ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne hakan. Ahmad ya ce amin. Hajiya Jummai da ke zaune kanzil bata ce da su ba har addu'ar da Alhaji Sani ya yi bata karɓa ba. Sai wani kaɗa ƙafa da take yi a saman kujera inda take zaune. Alhaji Sani ya juya wurin ta yana faɗin Ahmad ne ya zo yanzu, ashe mahaifin shi ba lafiya. Kuma yanzu fa muka raba an ce dai baya bai da kaɗan. Ta ce hmm hmm. Allah ya sawwaƙa. Ta ci gaba da kaɗa ƙafarta da take yi, su kuma suka fita batun da suna magana akan ciwon tsoho. Adda ta koma ta bar mu da kewarta bayan ta mana sati 2 tana duban mahaifiyarta kamar yadda take mana tun lokacin da muka zo Misau ɗin. Tun tafiyarta sai gidan ya koma mana babu daɗi, zaman dai ga mu nan ne a cikinsa. Haka ya sa na ɗan fara shiga gidan su Atika don in ɗebe damuwa a raina na rashin Adda. Tun ina kunyar su na ƙaurace musun da na yi na kwana 2 don zuwan Adda ɗin har ya kai na saki jikina mun koma kamar yadda muke a baya. Don ban ga wani alamar sauyin fuska ba a gare su kaf gidan. Sai dai yanzu ina zuwa makaranta ban yarda in ɗaga ƙafa da zuwa school ɗin ba tun da Adda ta yi min nasiha a kan hakan. Irin nasihohin da ta yi min ne ya ratsa min jikina na daina fashin zuwa karatu. Har da Islamiyyar da Atika ke zuwa yanzu a tare muke zuwa kullum. Hakan ya sa wani irin nutsuwa ya fara shiga ta a hankali wanda ban san ina yi ba. Sai dai nakan ji mutane na faɗin zuwan Adda ya canza ni kwanan nan. Ni dai sai murmushi nake musu, a dole ina son fita daban da yaran gidan Baffa da Adda ta ce tana son in yi. Ga kuma Manjo kamar zuwan Adda ta zo mata da magani ne don ta samu lafiya yanzu sosai ba kamar can baya da take a rafke ba. Dan Adda ta ja min kunne sosai kan in kula da Manjo don kada in rasa ta. Don in Manjo ta halaka, ni zan fi kowa shiga damuwa. Ban son abin da zai taɓa Manjo har ya kai ga halakarta, don haka na daure ko bayan wucewar Adda ina kula da kakata yadda ya kamata kamar yadda Adda take faɗa min. Sai ga tsohuwa tana samun sauƙi sosai, ashe dama damuwa da kuma yunwa ne yake batun halaka 'yar tsohuwar a gidan. Ko Baffa Adda bata ƙyale shi ba akan kula da mahaifiyar tasa, haka yasa yanzu duk dare sai ya ɗan sayo mata ɗan abin kwaɗayi ya miƙo mana. Da yake ɗakinmu ba a cikin fat ɗin matan shi yake ba. Muna daga wajen farkon shigowar gidan. Wani lokaci ɗan ƙunshin nama ko burodi da kayan shayi ba tare da iyalan shi sun san yana hakan ba. Dan idan sun sani ba za su bari ba. Ranar da bai da zarafi kuma yakan zo ya ta ba ta haƙuri kamar wanda zai yi kuka. A ranar hakan ba ƙaramin fahimtar da ni darajar iyaye a guri da ya yi ba. Kamar yadda na canza hakan ne ya sa ko na ɗan shiga gidan su Atika ba na daɗewa, ko da yaushe ka zo gida za ka same ni a ɗakinmu ko ina wani aiki wa kakata. Sai dai hakan bai hana ni aikin wahala ba a gidan Baffa ɗin. Inda hakan ke ɓata ran Manjo ta yi faɗan haka ɗin har ta gaji ba su daina ba. Na haka na taso aikin wahala baya damuna ko kaɗan. Sai dai abin da ban sani ba a game da ni, ashe kafin tafiyar Adda sun zauna sun yi magana a kaina. Inda Adda ta zaunar da Manjo cikin hikima da dabara ta fahimtar da ita illar bari na in tashi a gaban Baffa da suka hango min ita da mahaifiyata. Wanda hakan ya sa jikin Manjo ya yi sanyi, dan jin an ce zan iya lalacewa ko samarin gidan Baffa su lalata ni. Ya sa tsohuwar saurin yarda da shawararsu ɗin wanda ba ta fatan hakan a gare ni. Ni da take ganin yanzu farin cikin rayuwarta kamar dan ni ni kaɗai Allah ya bar mana ita. Ta ce ba wani gardama, duk sanda mahaifiyata ta shirya ta zo ta ɗauke ni. Ta amince da zamana a gurinta muddin rayuwata zai inganta a can Kano ɗin. Da wannan maganar suka tsaya har ta tafi. Yadda Ahmad ya je gida ya samu mahaifin shi hankalin shi ya tashi sosai, inda ba ɓata lokaci ya ɗauko shi zuwa Kano.
Ko ina bai tsaya da su ba sai asibiti. Hajiya Maimuna bata san sanda zancen ciwon mahaifin Ahmad ba, sai washe gari take ji a gurin gwaggota da mai gidansu ne ya faɗa ma mahaifiyar shi zancen. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin kiran Ahmad ɗin tana tambayar shi jikin mahaifin nasa. Lokacin suna hanyar Kano daga Katsina. Ya ɗauki wayar bayan sun gaisa take faɗin, Ahmad, ashe abin da ke faruwa kenan. Yanzu nake jin wannan maganar a gurin gwaggo. Ya ce haka nan ne Hajiya. Yanzu haka muna nan hanyar Kano zan shigo da shi asibiti. Ta ce subhanallahi. Ashe jikin sosai ne, Allah ya ba shi lafiya ya kawo ku lafiya. Ta kashe wayar. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai jin daɗin kiran da ta mai don ta kula da abin da ya shafe shi saɓanin Hajiya Jummai da a gabanta ya faɗa ma mai gidan nasa. Amma ba wani damuwa da ta nuna a kai. Sai dai shi Alhaji Sanin yana ta kiransu ko da yake can ma dai sun yi waya da mai gidan nashi kan shi ne ya ce a zo da shi asibiti a duba shi. Sannan tsohon ya yarda zai zo don yana ganin zai ɗora wa mutane lalura ne. Kai shi can ɗin da Ahmad ya ce zai yi. Shi ne Ahmad ɗin ya kira Alhaji Sani don yi wa tsohon magana ko zai yarda su zo da shi asibitin. Suna zuwa ba a tsaya wani abin a duba gado ba, aka ba su inda aka ɗaura mai drip aka fara gwaje-gwaje a kan shi. Ana haka hankalin Ahmad a tashe sai ga Hajiya Maimuna sun zo ita da Hadiye da Amma, niki-niki da kayan abinci da sauran abubuwan buƙata. Har Alhaji Sanin kanshi yana asibitin akan tsohon, dan kafin su kawo Kano ya galabaita sosai. Sai zuwan nema ya tuna da abincin da bai sawo wa sauran mutanen da suke tare ba a lokacin, ya ji daɗin hakan, inda ya ƙara ganin mutunci da ƙimar Hajiya Maimuna ɗin sosai a idon shi. Haka suka yi ta zirga-zirga a kan tsohon kafin a gane abin da ke damun tsohon, wanda sai an mishi aiki dole aka ce. Hajiya Maimuna bata gaji ba wurin haɗa musu abinci kullum sau uku a rana Ahmad ɗin ke zuwa ya ɗauko, ko ita da Hadiye su kai musu asibitin, inda take shan zagi sosai a wurin kishiyoyin nata. Sai dai Hajiya Maryam takan ɗan leƙa asibitin wani lokaci ta gaida su, sai dai su ba su sani ba. Hakan ba ƙaramin alheri ya jawo wa Hajiya Maimuna a wurin mai gidan nasu ba. Don bayan ƙimar da ta yi har da alheri take samu wurin yin hakan ga mai gidan nasu. Ina kwance a ɗakinmu barci ya soma ɗauka ta. Hayaniyar da ke tashi daga tsakar gidanmu ne ya farkar da ni daga barcin da na soma yi a lokacin. Daga ni har Manjo sauraron abin da ke faruwa daga wajen gidan muke yi. Wanda hayaniyar ba iya cikin gidanmu kawai ya tsaya ba, har wajen gidan muke jin hayaniyar yana tashi. Hankali tashe muka fito daga ɗan ɗakinmu don ganin abin da ke faruwa a wajen. Kada a ritsa da mu a ciki. Mun isa wurin daidai lokacin da wani mutum ke faɗin, ku dai ba ku yi halin mahaifinku ba. Mutumin kirki, duk unguwar nan kowa ya san mutumin arziki ne, don ba abin da ya taɓa haɗa shi da wani a cikin unguwar nan na asha. Amma ku kun addabe mu, kun hana mu zaman lafiya. Kuna nema ku gurɓata mana tarbiyyar yaranmu a cikin unguwa. Yanzu me ya amfanin irin wannan ki dinga jawo mana mazan banza unguwa suna zuwa suna tayar mana da hankali a cikin unguwa. Yanzu me ya amfanin irin wannan abin da ya faru? Daidai lokacin muna gurin yake tarabta ko bayani shi a hassale. Manjo ke tambayar na kusa da ita abin da ke faruwa, duk da matar bata shaida Manjo sosai ba, sai faɗi take, wallahi fa wannan fitsararriyar yarinyar gidan nan ne Salaha, tana tare da wani a mota suna iskanci, ashe kuma ta gayyaci wani. Shi ne faɗa ya kaure a tsakaninsu har da fashe-fashen kai. Salati Manjo da muke riƙe da hannun juna sai riƙe da juna ta saka tare da faɗin, kai, wannan yarinyar ba ta yi gadon arziki ba, na san fitsarar yaran nan zai kai su ga hakan. Da sauri ta tasa ƙeyata muka koma daga ciki don kada mu ƙarasa jin abin takaici yau. A ce jininta ne ake wannan shaidar. Hakan ba daɗi a ji a bainar jama'a. Duk da na so in tsaya in ji kan magana don ban fahimci komai da matar nan ta faɗa mana ba. Sai dai ba yadda zan yi, dole in bi Manjo mu koma ciki. Tunda haka take buƙata ɗin. Shigar mu gidan ba ɗaki muka shiga ba, daga wajen tsakar gidan muka tsaya. Ta yi waje a nan tsakar gidan tana surfa masifa tare da nuna yaran halin iyayensu mata suka biyo ba jininta ba. Har tai ta gama ba su kula ta ba, ƙyar na ja ta zuwa ɗakin ranar dai ina ganin ba ta yi barcin kirki ba saboda ɓacin ran abin kunyar da jikarta ta jawo mata a gari. Washe gari da safe kamar yadda Baffa ya saba zuwa ya gaida Manjo kafin ya fita, yau ma hakan ya shigo daga ƙofar ɗakinmu inda muna ciki kwance don sanyin da ake yi. Muka ji muryar shi a sanyaye ba kamar kullum ba, shi ma dai ko ba a faɗa ba.
Na san da baƙin cikin abin da Saliha ta yi jiya ya kwana da shi. Ciki ciki Manjo ta amsa mishi, jin hakan ya bani haushi don lokacin wayo na bai kai ba. Don haka ban ga laifin baffana a cikin maganar ba. Sai laifin iyayensu mata da ba sa son a wa yaransu faɗa na ji. Don haka na amsa mai da ƙarfi yadda zai fahimci ba barci muke yi ba a ɗakin. Hakan ya sa ya cire takalmin shi ya shigo ɗakin, da ganin yanayinsa yana cikin damuwa sosai. Ya samu wuri ya fara gaida mahaifiyar tashi, ya samu ta karɓa mai da ƙyar tana cika tana basarwa, sai jin shiru ya biyo a ɗakin. Ganin hakan ya sa na fara gaida shi da kwana. Sai lokacin ya ɗan saki fuska yana faɗin, "Fatima, kun tashi lafiya? Yaya daren kuma?" Na amsa da alhamdulillah. Ina ƙoƙarin tashi don in fice a ɗakin don ba zan so Manjo ta yi mishi magana ba a gabana. Ya ɗan daɗe a ɗakin kafin ya fito, ran shi ɓace ya fice daga gidan. Duk da iyalan nasa duk suna waje, bai samu wanda ya mishi a dawo lafiya ba daga cikinsu. Sai ni da ke tattara kwanukan da aka yi amfani da su a daren jiya don in wanke. Nake faɗin, "Baffa, a dawo lafiya." Ya ce amin tare da juyowa, "Amin ‘yar albarka." Wannan kalmar ya min daɗi idan yana faɗa min hakan. Bayan fitar shi bai ko gama ficewa ba. Na ji muryar Mama Saude na faɗin, "Waɗanda ba a sa wa albarkar ba a ce su mutu." Ina jin ta ban ɗago ba sai da na ji muryar Yaya Hashim yana faɗin, "Ai wannan shegiyar yarinyar iya yi ne da ita da sanabe. Ya fita bai ce wa kowa komai ba sai ita ne mai mashi a dawo lafiya." Haushin maganar shi na ji, na ce babu ruwan kowa dai da ni tunda ba mutum na cewa hakan ba. Dama ya fi kowa zama ɗan iska a gidan. Dan sai ya yi kwanaki bai leƙo gida ba, yana can gurin shaye-shayen shi ko dabanci da yake yi. Ai ko ban san ya taso ba, yana bayana sai jin ƙau ƙau ya sharara min mari har biyu a kumatuna. Wani irin ƙara na saki da ya ruɗe gidan wanda ya sa min yin tsalle ɗaya, sai ga ta waje daga ɗakin mu tana faɗin, "Kai kai, me hakan, me taimaka doke ta?" Ya ce, "Ko za ki rama mata ne? Kin wani fito kina wani tambaya a tsawace." Ta ce, na ce me taimaka ka doke ta da safen na haka? Bai ankara bai ji duka a jikin shi ɗim ɗim. Sakin baki yana mata kallon mamaki. Ta juya tare da jamun hannu tana faɗin, "Bar ɗan banza. Wanke-wanken ma ba za ki yi ba, su da suka ɓata su wanke abinsu, ba baiwa na kawo muku ba a gida." Muna shiga ɗakin ta ce, "Garin nan za ki bari. Maganar addanku ya soma zama gaskiya, zamanki a gidan nan ba zai yiwu ba. Dan yaran nan suna iya illata ki wata rana." Cikin turo baki na ce, "Ba na ce miki mu koma Misau ba kin ƙi?" Ta ce, "Ba na ƙi ba ne a ruwa. Lafiya ta nake nema a nan, idan ba shi ba me zai kai ni zama wannan gidan? Ina ganin baƙin ciki tun da baffan naki bai iya tsayawa ga iyalan shi." Na ce, "Manjo, me ya laifin baffana a nan? Dole fa ya fita ya samo abin da za a ci." Ta ce, "Na san da haka. Matan kirki ne bai auro wa ɗiyan shi ba tun farko. Ai wannan halin daga gun uwayensu suka kwaso shi. Ni dai yanzu so nake ‘yar nan ta zo ta tafi da ke Kano wurinta. Hankali na zai fi kwanciya gaskiya idan kin ɗaga daga gidan nan." Da sauri na ɗago kai tare da faɗin, "Kano kuma Manjo? Ni dai gaskiya ban zuwa Kano, ki mayar da ni Misau mu koma can ko gurin Adda. Kano gidan da ba sa son baƙo, gidan da ba a fita kullum ana ɗaki, gidan da suke faɗa kullum, ni gaskiya ba na son Kano ɗin nan Manjo ko kaɗan." Bata tanka ni ba sai ɗan shirin da ta yi tana tunani tunda na ce ban zuwa Kano sai dai ta haƙura ta koma Misau inda muka fito. Duk da gidan namu yanzu duk ya lalace yana son gyara. Yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mana gwiwa da komawa Misau ɗin don gidan ya tsufa sosai. Da ta ji na matsa da mita akan Kanon sai ta ce, "To ai shi kenan, tunda ba kya son can ɗin sai mu yi haƙuri mu zauna a nan ɗin kafin Allah ya mana mafita." Rayuwar gidan Alhaji Sani haka yake gudana a cikin iko da nuna isa a gurin Hajiya Jummai. Dan taƙamar da take ita ce mai gida, ko banza yaranta sun kawo jiki. Hajiya Maimuna ba ta biye wa duk wani barazanarsu da suke son janta da tashin hankali, dan ganin sun hana ta jin daɗin gidan mijinta. Ranar wani Laraba tsautsayi ya kai tagwayen Hajiya Maimuna wurin motar da yaron Hajiya Jummai ya aiko mata da shi a cewarta. Da ta faɗa ma yayan nata wai mota ɗaya Da ta faɗa wa 'ya'yan nata wai mota ɗaya Alhaji ya ajiye mata ita da kishiyoyinta, duk wacce za ta fita sai a ciki za ta fita. Ita kuma ba ta son hakan da ake yi tunda yana da ƙarfin da zai siya wa kowa motar hawa. Jin hakan ɗan nata ya ce kada ta damu, in dai don motar hawa ce ba matsala, zai saya mata mota har ta mance. Har ta mance da sun yi hakan, kwatsam sai ga mota ranar ta iso wacce ta ɗauki hankalin kowa a gurin. Shi ne yau yaran suna wasa suka je gurin motar ba tare da sanin kowa ba, suka shafa farin Kala wa motar da suka yi rubutu. Ai kuwa da ‘yarta ta fito ta gani ta koma ta faɗa mata ga yaran can a gurin motar suna rubutu. Ta miƙe a sukwane, Salma na kiranta amma bata tsaya ba ta fice. Kallon yarinyar Salma ta yi tare da faɗin, me yasa kika faɗa mata bayan kin san halin Hajiya da rashin haƙuri? Hajiya Maimuna da sauran mutanen gidan suka jiyo ihun yaran cikin tashin hankali. Suna tafe tana bi tana shaɗi, tana bi tana shaƙi da sagin su. Uwarsu suka zo suka rungume a gigice, hakan bai sa ta bar su ba sai faɗa take tana ƙoƙarin dukansu a gaban uwar. Muryar Amma ne ke faɗin, amma wannan matar baki da tausayi. Wannan dukan hakan ga waɗannan yaran ƙananu, ko mutuwa na tsoron idon mahaifa ai. Maganar tsohuwar bai sa ta daina abin da take shirin yi ba, ga kowa tsaye cirko-cirko yana kallon su. Ta sake ɗaga hannu da niyyar ta kai musu duka a jikin uwar. Lokacin da Hajiya Maimuna ta ce, kada ki soma ki ƙara taɓa min yara don abin naki da biyu kike dukan su. Turus tai tana kallon ta da mamaki don jin kalaman nata, ta ce, ni za ki gwada wa haihuwar ‘ya'ya a gidan nan tunda kafin ki zo na haifi ‘ya'yan da ake cin moriyarsu? Don wa'annan ‘ya'yan naki ‘ya'yan baya taka kushewa har ‘ya'yana ne a gidan nan. Tun kan ki zo duniya na san haihuwa, na san da hakan. Sai Hajiya, sai dai yanzu ai kowa ya sani ko? Ke ko ɗan maganar wannan tsohuwar ai ke kya bar su haka ko me suka yi miki, tunda ta haifa miki mijin da kike kurin kin haifi ‘ya'yan naki da su. Maimuna, ni kike faɗawa hakan kan waɗannan ‘ya'yan naki? To bari ki ji ko kaɗan, ni ɗin nan a cikin gidan nan da ke da ‘ya'yan da kike ganin kin kutso kin haifa ba a bakin komai kuke a gare mu ba. Kuma ki kiyaye rashin kunyar ki gare ni don ba zai haifar miki da alheri ba nan gaba. Shiga sabgata fitina ne gare ku da ke da yaranki. Don haka doso ni ba abin da zai haifar muku sai ƙarin baƙin jini da ƙiyayya a gidan nan. Ba ruwana da ‘ya'yanki don da ke har su ba kwa gabana. Don ba ku tsare min komai ba a rayuwata, don haka duk ranar da suka ƙara shiga sabgata dukan da ya fi wannan zan musu. Taɓe baki Hajiya Maimuna ta tare da faɗin, a baki kenan ba, amma kowa nan ya san da mun tsone maki ido a gidan nan duk da suna ɗiyan taka kushewa. Dan da kin san da zuwansu a baya, da baki bari sun fito duniya ba, da kina da ikon yin hakan. Tana faɗin haka ta ja hannun yaranta zuwa faɗinta don ta yi musu wanka saboda kukan da suka yi duk sun yi zufa. Ga majinar wahala yana tsiyayo musu a hancinsu. Sai bayan shigewar Hajiya Maimuna ne Amma ta matsa da tambayar abin da yaran suka yi. Take faɗin, yara ƙanana sun san hassada da kishi. Idan ba tura su aka yi ba me ya kai su wurin mota ta su zane min ita da rubutu? Amma ta ce, yanzu akan mota 'yar nan kika wa yaran nan dukan a kawo ruwa haka? Waye bai san halin yaro ba tunda duk nan mun haifa mun sani. Idan kuna magana ku dinga sanin abin da kuke faɗi, kada zafin zuciya ya sa ku aikata abin da ba daidai ba. Ta ce, yanzu Hajiya kada in hukunta su kenan gobe ma su koma ko? Wannan irin hukuncin naki ya yi tsauri da yawa. Yaran nan har guda nawa suke su? Ina suka san wani abu? Ai tsawatarwar ya fi wannan dukan don in yaro ne gobe ma komawa za su yi wurin. Salma ne ta fito tana faɗin, haba Hajiya, tunda kin ɗauki mataki ki bari haka nan mana. Tana jan hannunta don su bar gurin. Amma ta yi kwafa bayan tafiyar ta ce a dai an dai yi asara a nan babba. Babba bai san girman shi ba. Haka ni na taɓa ganin hakan. Alhaji Sani da ya dawo sai bai ga yaran shi sun zo taron shi ba, yake tambayar ina 'yan biyu. Sai ɗan gurin Hajiya Maryam ya ce mama ta duke su tun ɗazun suna barci. Duka kuma? Me suka yi mata ta duke su kuma? Ya tambayi yaron da mamaki. Yaron ya fara faɗin dan sun rubuta A a motarta. Kuma aka yi faɗa da mamu da amma da mama. Aka yi ta faɗa daɗi. Wani iri ya ji a ran shi ya kama hannun yaron suka shige. Bai leƙa ba sai lokacin da ya gama abin da yake ya shiga faɗin Hajiya Maimuna ɗin. Yaran suna kwanciya lokacin suna barcin wahala don ba a taɓa dukansu irin haka ba tunda suka zo duniya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.